Ki haƙuri, za ta dawo ba da jimawa ba. Ki bari yanzu a kawo miki abinci ki ci ki ƙoshi ko? Kar ki tunanin komai, in kan kawo abinci ki ci. Mama za ta dawo.
Abba na, mama kake bugawa waya?
Eh, ita nake kira amma ba ta ɗauka ba. Ka kawo plate da sauri, yarinya tana ci abinci.
Saboda me ta ɗauka?
Ina jin aiki ne mata yawa. In ta gani za ta kira. Inda nake so da ke, a kawo plate ki ci abinci. Shine damuwa ta. Kina ji na? Ki yi haƙuri, bari ya kawo plate ki ci abinci. Za ta dawo ta same ki.
Wa alaikum salam. Lafiya ƙalau. A'a, ba nan ta zo ba. To ka kira wayarta? To kila ko wani gurin ta biya. Allah ya sa lafiya. To madalla, Allah ba mu alkhairi, sai da safe. Mijin Hindi ne Alhaji.
Me kuma ya faru?
Wai bata koma gida ba, shine ibugo iji ko nan ta zo. Ce a'a, bata zo nan ba.
To kila ko wani aiki ne ya tare ta can wajen aiki nata.
Ba mamaki. Allah ya sa lafiya.
To amma ƙarfe 9:30 me zai kawo ta gida cikin daren nan? Ya dai sake tuntuɓar ta. Wataƙila ko wani emergency work ne ya tare ta wajen aiki.
Wataƙila. Allah ya tabbatar da cewa lafiya. Da ba ta kaiwa irin wannan lokacin.
Ina ga shi an bugo miki waya.
Hello? Wa alaikum salam. Ina fatan dai lafiya, Hafiz. Hindu? Hindu? Ba ta dawo ba? Ai ya kamata a cewar haka ta dawo gida. Saboda tun ƙarfe 6 muke dawo daga wajen aiki. Amma ka kira wayarta bata ɗaga ba? Ok, babu lambar ta a wannan wayar ta. Ka bani minti 5, bari in je falo in ɗauko. Zainab, ɗauko min wayar ta falo.
Abba, har yanzu Umma ba ta
Ki haƙuri, za ta dawo yanzu nan.
Abba, tun ɗazu kake ce min za ta dawo, kuma har yanzu ba ta dawo.
Za ta dawo ɗin. Akwai dalilin da ya sa ta ɗan tsaya, ina jin mara lafiya ne take gani ko? Hello? Hello? To na gode. Na gode, zan bi sawu in ga hanya ko da ta dai akwai abin da ya faru. Na gode, sai da safe.
Abba, me ya samu Umma?
Ga abin da ya samu ummanki, wai tana kan hanya tana towa. Mu je ki kwanta ko ki bacci, in ta dana tashe ki sai ki ganta ko?
Lafiya da daddaren nan?
Lafiya lau ina. Dama ne na zo domin in ji ko Hindu ta zo gidan.
Hindu kuma? Me kuma ya faru?
Wato tun tafi aiki da safe har yanzu a ƙarshen ba.
To ko dai ta wuce ne gidansu?
Ai na yi iya ƙoƙarin a bincike a gidan na sun shi zuwa.
Ka tuntuɓi wajen da take aikin?
Na tuntuɓi abokiyar aikinta. Ta ce min tun ƙarfe 6 ta taho gida.
Kuma baka tunanin cewar ko akwai wani abu a can baya da ya taɓa haɗa ku da zai saka ta ta yi yaji a kan shi?
Gaskiya babu wani abu da ya haɗa mu. Ko safiyar yau ma lafiya lau muka rabu da ita. Kawai abin da na sani, na san dai na ce mata zan yi tafiya.
Yanzu Hafiz, ka san za ka yi tafiya amma baka faɗa min ba tun jiya sai yau.
Wallahi yadda kika sani yanzu ni ma da asuba na san cewa zan yi tafiya. Short notice na samu, ina tashi oga ya ce min zan yi tafiya.
Shikenan. Yanzu kuka tafi yaushe za ku dawo?
To ba zai wuce gobe jibi ba, kwana 2 kenan. Rana na uku zan dawo.
Shikenan. Allah ya dawo da ku lafiya.
Amin.
To yanzu idan ka tafi wa zai riƙa ɗauko ta daga makaranta?
Eh, wannan ba matsala, zan yi wa Abdul magana. Ya ɗauke ta yau in ta tashi makaranta, gobe ya kai ta makaranta kuma ya dawo da ita. Haka ki ɗauko mayafinki ki zo mu je in sauke ki a wurin aiki, ita ma kai ta makaranta.
Adamu.
Ya aka yi? Any issue? Ba wani abu ko? Wannan shine rabuwan da muka yi da ita. Kuma kuskure ɗaya da na yi da tafiyan nawa ya lalace, ban sanar da ita cewar ba zan tafi ɗin ba.
Me yasa ba za ka buga mata waya ka ji a ina take ba to?
Ba irin kiran da ban mata a waya ba. Amma wayanta tana ta ringin ba ɗaga ba.
To yanzu ina kake tunanin za ka je ka samo ta?
To zan duba gidan 'yan uwanta zuwa wuraren abokan arziki ƙawayenta. In ga ko Allah zai sa ta ji wannan.
To, ina Yasmin ɗin?
Yasmin tana gida tana bacci.
Haka ya kamata kai sauri ka koma saboda kar ta farka ta gaba ka nan ko?
Haka ne. Ba da mama. Allah ya sauke, sai na zo.
Am?
To Hindu, gani na kawo ki ƙofar gidanki, za ki sauka ki shiga, ni kuma zan tafi. Ina fatan babu wata matsala.
Babu komai tunda dai mai gidan baya nan.
A? To ai ko mai gidan yana nan bai kamata a samu wata matsala ba. Dalili saboda idan yayi la'akari da irin aikin da kike, wata ran dole sai kin kai dare.
Haka ne, kai da ka fahimci haka ba, amma shi ai ba zai fahimta ba.
Shi ko ya kamata ya zama mutum mai fahimta, kasancewarsa ma'aikaci kuma na san yayi karatun zamani.
To shi kenan doctor, ni zan shiga ciki sai da safe.
Hindu kenan. Hindu, kina ta ƙoƙarin sallama ta alhali ni ban sallame ki ba.
To ai mun riga mun yi sallamar ku.
Haka ne. Ke kike cewa da ni sai da safe. Ni ne na ce miki tukunna. Anyway, ga wannan. Ke amfani da shi.
To, na gode.
Ha, baki buƙatar ki ce da ni kin gode. Ni ne ya dace in ce da ke na gode.
Sai da safe.
Thank you very much. Take care.
Sannu da zuwa.
Daga ina ke?
Daga asibiti, daga wajen aiki.
Kada ki yaudare ni, kuma kada ki yaudare kanki. Wani aiki ne ke yi har yanzu wannan lokacin?
Ayyuka ne suka yi yawa a asibitin yau, marasa lafiya sun yawa kuma ba dama in tafi in basu.
Hindu, kada ki wawantar da hankalina. Sau nawa na buga miki waya baki ɗauka ba? Kuma kina nufin ban kira wa abokan aikinki ba? Fiye da awa 6 kin bar asibiti da zumma cewa za ki zo gida.
To ina zan je idan ba asibiti ba? Su mutanen da ka kira ne suka ce maka bana nan ko me?
Ke kika fi kowa sanin inda ki. Wace irin waya ce ban buga miki ba? Kuma duk inda kike tsammanin zan kira da na san kina zuwa, babu inda na ban kira ba. Na buga waya gidanku, baki je ba. Na buga waya duk inda nake tsammanin za ki je, an ce baki zo ba. Na kira abokan aikinki, sun tabbatar mu da cewa ya kamata yanzu a ce kina gida.
Haba Hafiz, me kake ƙoƙarin faɗa ne? Ni kana tsammanin zan maka ƙarya kenan? To Allah ya nuna min ranar da zan yi maka ƙarya Hafiz.
Wani ƙato ne zai sauke ki a mota? Har ki masa murmushi.
Alhaji, ni fa wayar da Hafiz ya yi min a game da Hindu.
Na.
Muryar nan tashi gaskiya yana cikin damuwa. Ina gudun dai kar wani abu ne ya faru.
To ke a ganin ki me kike zaton ya faru kenan?
Allahu a'lam. Kawai dai zato nake yi.
Ai ko ba a yanke hukunci da zato. Da wani abu ne ya faru, ba zai kasa ya sanar da ke ba.
Haka ne. Alhaji, abin ne da mamaki. A ce sai a cikin wannan daren zai neme ta, kuma a tunaninsa tana gidan nan?
Ba mamaki. Kin san sha'anin aikin jami'an lafiya. Haka ya gada.
Allah ya sa dai lafiyar.
Kila ma fa ta dawo. Da ba ta dawo ba, da yanzu ya sake bugo waya.
Ba Hafiz. Yanzu Hafiz ka rasa abin da zaka jefe ni da shi sai mu'amala da maza a waje?
Ni mutum ne kamar kowa da aka halicci zuciyata da gudan jini, ba a jikin bishiya aka saki zuciyata ba. A kan menene cikin tsakar dare zan ga wani ya sauke ki ce zan yi magana?
Amma dai ka san zargi ba shi da kyau ko? Ko addinin mu ma ya hana. Sai yanzu na san cewa duk zaman da muka yi da kai baka yarda da ni ba. Yanzu kana tsammanin cewa zan iya aikata abin da zuciyarka ta ayyana maka? Haba Hafiz, ni ce fa. Ba ka yi min adalci ba in ka zarge ni.
Umma, kin dawo?
Na dawo.
Umma, daman za ki dawo?
Zan dawo mana, ba gashi na dawo.
Umma, me kike kuka?
Zai ce miki kuka take zuwa. Da ki kwanta ki ci gaba da bacci.
Wannan wayan na tsince ta ne a ɗaki mai lamba 10. Bayan na je shara shi na
Me amfanin zaman ki a nan, Hindu?
Kawai ban ga amfanin zama guri ɗaya da mutumin da ke zargina ba ne.
To amma dama me zai sa ki ringa dawo da hannun agogo bayan Hindu? Bayan abin da ya riga ya wuce. Kuma na faɗa miki cewar shedan ne ya shiga ya saƙa min wani abu a cikin zuciyata.
Kana tsammanin ba zan mai da hannun agogo baya ba ne? Bayan zuciyarka da tunaninka sun gushe har ni kake zargina? Kake tunanin ina mu'amala da wasu maza a waje?
Shedan ne ya fi ƙarfin zuciyata. Har ya kai ni da aikata zargin ki. Haba Hindu. Wallahi yanzu na amince a raina. Na yarda da cewar aiki ne riƙe ki a asibiti. Kuma na gazgata abin da kika faɗa. Dan har ba ƙullata ta kika ba. To ki tashi mu je ɗaki ki je ki kwanta. Tunda har na riga na gano kin fi ni gaskiya.
Ni ba ƙullatar ka ne ba. Ko ina so ne in rufe duk wata ƙofa na zargi a tsakanina da kai.
Hindu, kallon da kyau. Wallahi babu wanda ya samu zargin ki a cikin zuciyata sai shaiɗan. Kuma yanzu na nisanta da shi sosai.
Amma dai ina so ka min alƙawari ba za ka sake zargi na ba.
Ba zan sake.
Tashi mu je. Hello Abdul.
Alo ya malam, na ga miss call ɗinka, wallahi na bar wayar a ɗaki ne ban samu na duba ba sai yanzu na gani na bugo ma. Ka tambaye ni me? Ni ma na hotel ɗin Shagali ne, na zo yin reservation saboda ka san bakin mu da za su zo an jima. Hindi kuma? Ba kai na gani da ita ba a hotel ɗin ɗazu har nake ƙoƙarin zan yi muku magana?
Kin gane, ki haɗa wayannan ki compiling ɗin sai shigar da shi cikin system. Ki rubuta wannan kar ki block wannan, ki haɗa shi da wancan, sai ki rubuta wannan sai ɗaya ki compiling.
Hello.
Hello, barka da yamma.
Na gaji.
Ba gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Kuna da ɗaki ne?
Eh, akwai ɗakuna. Muna da ɗakuna kamar uku haka.
Akwai menu na duba?
Eh, akwai menu, ga menu ɗin mu ka iya duba.
Standard ɗinku 16,000,
Eh, 16,000 ba?
Royal 20.
Eh.
Okay, executive 35, presidential 70.
Eh, haka yake yalla bai.
Shi standard ɗin naku babu discount?
Ai gaskiya ka san da ke price on company ne yalla bai, babu discount gaskiya a nan da yawa.
To ya yanayin ɗakunan naku suke?
Eh, ɗakunan mu standard kowanne gaskiya ba matsala.
Zan iya gani?
Eh, za ka iya gani, amma na aiki yaro na ne yanzu bara ya dawo sai ya sai kai nuna maka ɗakunan da komai.
Okay. Okay. Kuɗin shirin turare.
Yeah.
Ɗakunan naku da saboda ka san baƙi ne ke da su zan kawo.
Okay.
Ina so ka
Insha Allah za mu baka the best service wanda gobe Allah ya zaka dawo baka da matsala.
Okay.
Okay, Ahmad, da Allah ku da shi ka nuna masa hotel. Okay.
So haka ne sun yi ba
Ah, yayi ko?
ya yi ba.
Ai na san insha Allah ba za mu kunya.
Ba.
Thank you, sir.
Okay. Mun gode. Nan da kamar 2-3 hours ne za mu zo da.
Okay, so mun gode. Kin shiga?
Ba ni ka gani ba Abdul, domin ban fita na je wani hotel ba yau.
To na gode Abdul, sai an jima. Kika ce min daga asibiti ke gurin aiki. Amma me ya kai ki hotel a wannan daren a matsayin ki kuma na matata?
Ni? Wani matsiyacin ne ya faɗa maka haka?
Ya sun yi babban mantuwa wallahi. Amma ai regular customer ɗinmu ne ko mutum? Okay, to why not make mu duba last call ɗin mu kira shi mana.
Yanzu ka yarda da maganganun munafukan abokanka wanda ba sa ƙaunata?
Dakta Hindu, kina tunanin cewar Abdul abokina zai miki ƙarya ne domin ya haɗa da ke?
Waye shi da ba zai ƙarya ba? Mutumin da tun asali babu abin da ke zuciyarsa a game da ni sai tsana.
Ya aka yi ban san Abdul yana ƙin ba sai idan ya faɗi gaskiyar abin da ya gani da idanunsa.
Ya faɗi ƙarya dai. Ai ko Musailamatul Kazabi bai kai shi ƙarya ba. Sannan idan kai baka fahimci yana ƙina tuntuni ba, to ni na fahimta. Oh! Duniya cike take da munafukai. Algungumai marasa tsoron Allah. To Allah ya isa tsakanina da wannan abokinka da ya min ƙazafi.
Shi ke na ji. Amma yanzu wata shaida kike da ita wanda za ta iya kawar da magana da Abdul ya ita?
Ka kira Dr. Sani. Shi ne babban likita a asibitin. Kuma shi zai tabbatar maka da cewa tsawon lokacin da na ɗauka a waje ina asibiti ba inda na je. To, ka ji munafiki.
Ba sai na kira shi ba. In dai har kin yarda da abin da kika faɗa gaskiya ne. Allah yana bayyana gaskiya.
Hello, Oga. Muna kira ne daga Shagali Hotel. Wannan wayar kun manta ta ne a ɗakin da kuka zauna, a ɗakin lamba 10. Shi kenan, je ka.
Ina waki?
Wai waye ke ta damun ki da kira ne haka nan?
Wallahi wata ƙawata ce, amma gaskiya ba ɗagawa zan yi.
To sai ki kashe wayar aikata ta takura wa rayuwar ko?
Zan nisa ta sani kawai.
Ya fi, ya fi, ya fi.
Ko an kira ma ba zan sani ba.
To amma su kuma su sa takura a daidai wannan lokaci wannan kwana da kwanaki, wata da watanni, irin wannan rana muke ta jira. Wallahi na jira da baki ne.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Barka da zuwa. Lafiya lau. Ya aiki, mun gode Allah. Allah ba amsa.
A ni ne aka buga waya daga wannan hotel ɗin. Akwai waya da aka manta a hotel ko?
Ke ɗakin da likita ya kama kenan.
Kwarai kuwa, da wata yarinya da likita ko?
Gaskiya ne. Kai ne wai dama?
Eh, ni ne.
Okay.
Ya tashi.
Shi ne?
Eh, ƙwarai kuwa. Dakta ko? Kwarai. Na gode. Allah ba sa.
Thank you.
Na gode.
Gode.
Shi ne ka bani da kaya ko? Wato ke har da gudu kanki taya ni?
Kai.
Ta aka yi. Amma kayan suna da kyau ba.
Wallahi.
Yanzu kamar wannan ai sai ki sa a cikin kayan ki, ga su nan, duk lokacin da ta ga dama ki ɗauka ki sa.
Yanzu duka kayan nan dama nawa ne?
Naki ne mana.
To ai na zaci da ni da ƙaninka ka siya wa.
Naki ne ke kaɗai. Kin san ba ni da wani abu da yake min daɗi a duniya irin in ga na faranta miki rai.
Amma gaskiya dai ɗawainiyar da kake da ni ya fara yawa.
Allah, kina yanzu kina tunanin cewa akwai wani abu da zan miki ya zama min ya zama wahala? A wannan.
Me kuma zan yi da wannan?
Duk abin da ta ga dama ki da shi.
Bayan duk kayan nan kuma ka haɗa min da kuɗi?
Ba kuma in sun miki yawa ki kai su asusun ki na kashe-kashe, in kika ga dama ki tsakuro ki kashe.
To, na gode.
Ya aka yi.
A Hafiz, abin da yasa na kirawo ka akan batun matarka ne Hindu. Ina so Hindu ta fara aiki a matsayinta na ma'aikaciyar lafiya. Ko da yake an faɗa min cewa kwata-kwata baka da sha'awar ta yi aiki, amma ban san dalilin da ya sa ka riƙe wannan ra'ayi ba.
Ina tunanin cewa duk wasu dalilai da zai sa Hindu ta yi aiki na gama da su.
Ita shaida ce. Ina ƙoƙarin ɗaukar dukkanin wasu buƙatunta da hidindimunta.
Wannan ba sharaɗi ba ne. Ina ganin in har ka ce ba za ta yi aiki ba, a gaskiya ba mata adalci ba. Duk wanda ya kalli yadda karatun lafiya yake, ba zai so a ce ya yi karatunsa a banza ba, bai mori abin da ya karanta ba.
Gaskiya kam, 'yan uwanta nawa ne suke aiki?
Ina fatan za ka fara ƙoƙarin nema mata aiki. Da fatan ka fahimci abin da nake nufi.
Na fahimta.
Dama wannan shi yasa na ce ka zo.
Hafiz, na fahimci tun da muka baro can gidan ba a cikin fara'a kake ba.
Gaskiya Hindu, dole ki ganna a cikin wannan yanayin. Saboda maganar da Abba ya zo da ita, gaskiya ni ba gamsasshiya ba ce a tare da ni, ba na so.
Me kake nufi?
A kin san kullum ina faɗa miki ina da baƙin kishi. Duk wani mutum da ba muharramin ki ba ne, ba ni san abin da zai sa in ganki a kusa da shi.
To, amma me yasa baka so in yi aiki?
Saboda na gaya miki ina da kishi. Shine dalili.
To wai Hafiz, yaushe zaka daina wannan kafan da ni?
Ranar da Allah ya ɗaura na sai ki samu wanda ba zai kula da ke ba. Tunda kina ganin cewar soyayyar da nake miki damuwa ce a tare da ki. Na dame ki. In kuma ba ki suna ne sai in sani. Amma ba zan taɓa daina ba sai lokacin da na
Ye, 'yan makaranta, an dawo ko? To ya karatu? Ana yi sosai? Za a koya miki.
Ina babanki?
Yana mota zuwa shi.
To.
Hajiya.
Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya kalau, ya aikin?
Alhamdulillah. Ya gida?
Ya lafiya kalau.
Yaya?
Lafiya.
Dama na ɗauko ta makaranta, zan koma ofis. A gaida gida da.
To madalla, Allah ba da sa'a.
Kawai?
Wato ke dai baki da mantuwa ko? In dai aka miki alƙawari jira kike yi lokacin ita ka sai ki tuni. To bari ki ji, ban ka miki abin da nace za ka miki ba alkaki, amma na ka miki wani abu. Bari mu gani ko za ki canki ko menene? Ko kin san shi dan na san iyayenki ba za su siyo miki wannan su baki ba. Kin ban gari? Direba.
Ba na gode.
Ah, direba murna take yi ba.
Ce ciki.
Makaranta. Na ce ni ina labarin aikin ki kuwa?
To, Hajiya, shi ɗin ne kamar baya so. Ranar da na masa magana to bai ce mun komai ba, kuma har yanzu bai ce wani abu ba.
Ban fahimci baya so ba.
Ya kawo min wasu dalilai ne, to kuma na bi bayansa da haka.
Kina nufin wai kin goyi bayan abin da yake nufi? Ba za ki yi aikin ba? To bari kin jinga miki, ba ku isa ba daga ke hashi. Aiki sai kin yi shi ko yana so ko baya so sai kin yi aiki. Na gaya miki wannan ai bakin ciki ne. Ki gama ɓata lokaci ki karatun a ce ba za ki yi aiki ba? To wallahi ba ku isa ba, bari in gaya miki.
To, na je. Ga abinci can na kawo.
Ba zan ci ba.
Ai ba da yunwa na zo ba, a ƙoshe na zo.
Ba zan yarda da wannan baƙin ciki da hassada da yake mata ba. Ya zai ce ba za ta yi aiki ba?
Ni ma dai shi na gani Alhaji. Babu wani dalilin da zai sa ce yarinyar nan ba za ta yi aiki ba. Saboda kawai yana ɗiban wasu ɗan kuɗi yana bata wanda ba su taka kara sun karya ba. Nawa yake bata?
To ai ko duk duniyar nan yake bata. Bai isa ya ce ba za ta yi aiki ba. Kuma wallahi tallahi akan wannan al'amari sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ya dai kamata.
Hello Hafiz. Kana ina? To duk inda kake ka zo gida yanzu, ina son ganin ka. Zai zo ya gaya min dalilin da ya sa ci ba za ta yi aiki ba.
Kwarai ko yana da kyau ya sanar da kai. Dan ban ga amfanin karatun nata ba.
A'a. Na ɗauka bacci kake yi a tuntuni na ga ka shigo ɗaki.
Ai barci ya ɗora yau.
Akwai wani abu ne da ya faru bayan ka je wajen baba?
Tabbas ran Abba ya ɓaci. Har ya bijiro da wani lafazi mai zafi in har ban baki yin aiki ba. Abba ya ce matuƙar ba zan baki aiki ba, to dole sai da in sauƙi miki.
Amma ban gane ka sauke ni ba.
Yana nufin dole in sake ki. Hindu, daga abin da ke gani daga fuska Abba, abin da yake furta har cikin zuciyarsa. Wallahi har cikin zuciyarsa. Hindu, idan har akwai wani abu da tashin hankali a gare ni, bai wuce a ce rabu da ke. Ina da matsanancin kishi, Hindu, musamman a kanki. Ba na son ki aiki da wani musamman wanda ba muharramin ki ba. Ba na son ki mu'amala da wasu mazaje wanda ba muharraman ki ba. Ba na so, wallahi ba na so. Amma tun da Abba ya dage, ba ni da yadda zan yi, dole in barki. Wallahi ba na so yanzu.